Enter captcha, sai nan ma ka sa wannan code na suka baka, sai password ka sa. To ni already yanzu I have an account, so zan yi login. Kamar yadda kuke gani, gashi na login, kun kalla cikin da ₦250. To za ka zo ka ga package ɗinsu. Wannan package ɗinsu ba wani income sosai. To gashi nan dai za ka cewa an kasa 5,000 kullum 250, kasa 7,000 kullum 385, kasa 10,000 kullum 600, 15,000, haka dai za ka kalla. To yanzu a ce a zo mun kalla wannan wanda muka taɓa ɗin, a bara dai mu taɓa misali na 10,000 kamar haka, mu ce za mu saye shi, kullum yana ba mu 600, minimum withdraw kuma ₦500 ne. To so sai mu zaɓi gateway. A zo mun ƙara zaɓen gateway na farko. To so za mu jira ya loading ya wuce mana. Ke kana zaɓa, to so zai fito da kai nan inda zai ce kamar yadda aka saba za ka fa account number ne, sai ka je ka tura kuɗi. To yanzu ya ce mana "Generating account details, please wait." To so bari mu yi waiting ɗin muga. Ok, za ga cewa gashi nan Wema Bank check out account, gana account number 8YYY. Bayan ka je ka tura kuɗin, kawai za ka danna "I have made transfer, I have made this transfer." Kawai zai fice ma "Confirming transaction status." To so sai kai waiting har ya ma confirming ne. To so a zo ma ce ka sa kuɗin nan ya shigo, to ka siya package ɗinka anyway. To so yanzu za ka fito, misali za ka zo under me, kana so ka yi withdraw. To so before ka withdraw, sai ka sa bank card. Abinda za ka zo shine, misali in ka zo nan, misali alamar withdraw kamar haka ya nuno ma, ko da ma dai baka zo kun withdraw ba, ga nan my bank, my banking information. To so kana dannawa zai baka option. Misali nan sai ka sa sunan bankin ka. A zo a ce na sa haka, shine sunan banki na, sunan da yake kan account ɗina. To sai sunan banki PalmPay misali. Misali na sa, kawai sai ka danna submit. Kana danna submit, already zai iya kamar ya yi redirection ɗinka kawai to zuwa gun withdraw. To so in bai yi ba, kawai sai ka dawo gun withdraw. Za ka cewa misali minimum withdraw ɗin su shine ₦500, sannan a kullum sau biyar za ka withdraw, kuma ko nawa ba fee, ma'ana ba cajin da za su ta kenan abu in ka tashi withdraw. To so mu yanzu kuɗin bai kai withdraw ba ne, da mun gwada muku withdraw kun gani, amma anyway za mu nuna muku withdrawal proof na cewa an yi withdraw kuma ya shigo. To so after that, sai kuma misali kana so ka fara referral code ɗinka, za ka zo inda ka sa referral program kamar haka, sai ka danna my referral link, sai ka danna, gashi nan kawai copy za ka danna, shi kenan ya kwafa mashi lafiya lau. To so sai kuma misali kana so ga mutanen da suka yi rigista, misali waɗanda suka yi rigista ƙarƙashin ka mutum nawa ne. To so kana danna referral income kamar haka, za ka yi waiting ya wuce, za ga cewa ga sunan, za ka zo kalla level 1 ɗin, duk wanda ya sa, misali wanda ya sa 5,000 za a baka 2,500, wanda ya sa 50,000 za a baka 25,000. To so haka tsarin in dai a level 1 ɗin ka zo, haka tsarin referral yake. Ok, an mu kawo ƙarshen mai nan. Thank you for watching.